Yanzu yadda na fita na bar gidan nan, haka na dawo na same ki kina zaune. Na tabbata baki girki ba. A magana nake, kina zaune kina ji na, kin kashe mun kunne. Wanda wulakanci ne. Irin wannan hakilan addu'ar da kike yi, da kina fahimta, ki bi mijinki sau da kafa, ki yi mishi biyayya, sai addu'ar taki ta samu karbuwa cikin sauƙi.
Haba malam, yaya ina gabatar da bukatata ga mahaliccina, zaka zo kai ta min hayaniya kamar yadda ka fita kana yi? Wai yaushe zaka sauya halinka ne, malam? Ko ka manta da zaka fita gidan nan baka bani ko na cefane ba?
To, wato hayaniya ma nake yi kenan. Hayaniya nake yi kenan. Ko ce miki aka yi idan aka yi addu'ar dawowa ake yi a zauna ba tare da an yi aikin sisi ba? Wato na fahimci ke jira kike yi a jeho miki kuɗi daga sama kina zaune.
Ko ɗaya, addu'a nake Allah ya shirye ka ya kuma sa ka ciyar da mu da halal.
Oh, to irin wannan addu'ar taki ce take sa nake ficewa ta a gidan nan ba tare da na bar muku komai ba. To irin hassada da kike min a gidan nan ta fara fitowa fili. Ina ruwanki? Ina ruwanki da kuɗin da na shigo da shi gidan nan? Naki ne ko nawa? Kuɗina ne, gidana ne. Sai dai ki mutu, duk baƙin cikinki. Sai dai ki mutu. To shikenan, yanzu ma nan da kike gani wannan jakar tawo kuɗi ce, kuɗi ne a cikinsa. Na ga shaƙin da zai taɓa min jaka.
Ai ni ma tashiwa zan yi in bar maka wurin.
Kai. Yanzu yarinyar nan sai da ta ɗauki jakan nan ta shiga da shi ciki, ban ce ta ɗauka ba. Mero! Mero! Wa ya ce ki ɗauka min jaka ki shigar da ita ciki?
Malam, wani jaka kuma? Bayan na tafi na barka da jakarka a hannunka. Wani jaka kuma?
Kina nufin ki ce mun cewa ba ke kika ɗauki jakan nan ba? Daga ni sai ke a gidan nan.
Ni gajere na sarki katafila muke amma aikin sata. Ce kowa ya leƙa gidanmu sai mun leƙa nasa. Arna mu suke jira amma suna tare da mu a gaba. Kai!
A'a, ni inda kuɗin, a'a, 20,000 ne kuɗin takalmi.
Wato da a ce daga cikin ku wani ya saka min gasa, da tuni na cinye ta. Wannan ita ce jakar biliya wadda take cike da kuɗin al'umma da ya cuta. To ga jakar a hannuna.
Lalle ka cika babban ɓarawo na irin littattafan baya da ake rubuta. Cikin ƙarin lokaci ka je ka sato wannan jakar?
To ai daga cikin satar da nake, wannan ita ce sata mafi sauƙi da na taɓa yi. Ya aje jakar ya shiga ban ɗaki, matar kuma ta shiga cikin ɗaki carab. Sai na ce ba ni waje.
Amma ki ce ba ke kika ɗauki jakan nan ba? To, tabbatar da cewa eh kina min hasada. Da baƙin ciki ya fara fitowa fili, ya ma fito. Ya fito fili. Ina mai tabbatar miki da cewa daga nan wajen hukuma zan je. Daga nan kuma ki tafi gidanku.
Amma bawan Allah, kai baka tunanin cewa zai zargi matarsa? Kuma wannan sata taka za ta iya silar kashe aure? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haba malam ɓarawo.
Akwai alamun haka, akwai gyara cikin wannan satar tawa, amma ku jira ni, zan je in wanke matar tasa kuma zan dawo da jakar da yardar Allah.
Yawwa, babban barawo. Yawwa, gajeren barawo. Allah maka albarka. Allah maka albarka, gajeren barawo.
Barauniya banza, barauniya. Amma alaikum salam. Bari in je in dawo. Bari in je in dawo.
Ba sai ka yi doguwar gaisuwa ba. Wannan jakarka ne, kuɗinka ne. Gashi.
To, iko Allah. Kuma na shiga da jakan nan gida fa. Na shiga da ita jakan nan gida, na shiga da ita gida.
Ba za mu ce rikicin tsufa kake ba, amma da alamu akwai ruɗu a jikin al'amuranka. Ya kamata ka ringa samun bacci isasshe, domin wannan jakar a gindin bishiya ka batta. Sai na karɓa, da ke ni na game jakar na dama da ita.
Allahu akbar.
Ba komai.
Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Na gode.
Ba komai, gode wa Allah.
Wato da ana samun matasa irinka, da ƙasarmu ta ci gaba.
Alhamdulillah, ana samu, amma sai dai ba mu da yawa. Kai dai a ci gaba da kula kuma a san ya kamata.
Kai, na gode. Shikenan, sai an jima. Yawwa.
Kaga, zo mana.
To.
Zo da Allah. Kawo jakan nan.
Kuma?
Abin da yasa na ce kawo jakan nan, domin in tabbatar ma da gaskiya ta ne, ni mai gaskiya ne. Ka shiga gida ka ɗauko min biro da takarda, in yi rubutu, ka sa hannu, in sa hannu, saboda yara sun ganni lokacin da suka ce min jaka ka ce. To kaga idan ka sa hannu na sa hannu, to alhamdulillahi gaskiya ta ta fito, sai in baka wannan jaka ka tafi da ita.
Haba, haba, ba wani abu wallahi, ba komai, wannan ba komai, bari in ɗauko biro da takarda.
Ba komai.
Eh, yawwa.
Yawwa, yallaɓai, wannan shine.
Tashi, tashi, tashi mai da ni kawai, tashi mutane. Kudina, so.
Wani irin abu ne wannan? Ka zo sai ɓata mana lokaci kake. Ka ce sati ɗaya ka ɗauka domin ka yi wannan aiki. Amma ka duba ga yanzu mun tafi wajen wata guda. Nawa muka kashe, nawa muka ɓatar akan wannan abun? Allowances da muka cire, kuɗin mai da muke baka. Mun kashe kuɗi ba over 20,000 naira.
Ofisa, ka gane, ni fa dama zaman ƙauyen nan daddagura kawai nake yi, haƙuri kawai nake yi. Na fi wayewa tsakanin Ibadan, Lagos. Yanzu ka ga Ibadan na shekara 8. Oyo Olaka na shekara 9. Na gangara na shiga Benin na shekara 9. Idan ka gangara, ranka ya daɗe, a Ogere shekara ta 12. Ranka ya daɗe, a Ogere shekara ta 12. Na gangara, idan ka wuce Lagos, na shiga Ghana, Togo, Cameroon, Chad, duk ba inda ban shiga ba ni aiki, ranka ya daɗe. Sannan in ka dawo, ranka ya daɗe, ka shiga ta wajen Gaya, daga Gaya ka shiga wajen da 'yan kwana-kwana, eh?
Ba don surutunka da ƙaryarka ba, da ka fi haka.
Gaskiya ne. Ranka ya daɗe, ka bani kwana ɗaya tak, ne maka alkawari, ka rubuta, keep it in your record. Duk wani ɗan iska na garin nan, police station ɗin nan, sai an gina sabo dan su je mana kaɗan. An cika mana su tab tab da yan iska a police station na za a ce makare shi ma ƙil da yan banza.
Inspector.
Yes, sir.
At your own time.
Yes.
Amma abin da nake so da kai.
Yes, sir.
Na baka kwana 3.
What?
Ka tabbata barayin nan sun zo hannu.
What?
Kwana 3, 3 days. Tabbata kun yi ƙoƙari akan wannan.
An kamar kai ne.
Zan fita, zan je wajen Hajiya, zan gaida ta.
Ok, ranka ya daɗe.
So duk wanda ya zo sai a gaya mai jira ni, ba daɗewa zan ba.
An gama da kai ne.
Ku je.
An gama da kai.
Menene? Menene?
A'a, kadda a ce yaron nan haka ya bani babur ɗin nan babu mai a ciki.
To kuma dai ka san ba inda za mu samu mai a nan kusa ko? Me kake so mu yi to yanzu?
Kin san kuma 'yan sandan su take ni babu ko sisi a jikina, mantawa ne fa mun na tsaya ATM mu ciri kuɗi.
To ni ma kuma ka san sun karɓi kusan 200,000 a hannuna.
Wannan ki kwantar da hankalinki, ni zan mayan miki da su, kuma shi kansa yawa. Kuma ke ma banda abinki ai kin huta da nacin sa. Ga ɗan banza da shege hadda, duk ya haddace kalaman fina-finan soyayya, an ce da su ma ke ruɗe ki.
Kaga ya ishe ka haka nan, kar ka sake min zancen wannan mutumin. Mutumin da yake wari. In ka ga hamatansa in ya ɗaga ma ji nake kamar in ya amai.
To ki kwantar da hankalinki, mota ta fa ta kusan zuwa.
Allah.
Ha? Ana ga miki wannan magana, ni fa in har zaki samu muradin zuciyata ki ci gaba da faranta min in samu biyan buƙatar zuciyata akan ki, to ni ba abin da ba biyan buƙatar da ba za ki samu ba.
Ka san ba wanda nake kulawa sai kai ai.
Ai akan faranta miki bari da in yi shiru.
Allah.
Bari in yi wata yar dabara ko Allah zai sa babur ɗin ya tashi.
Ja mana wannan mashin.
A'a, mutumina. Mutumina. A'a. Ya haka yau na ga baka ba abin da ka saba yi da waya, chatting da waye, yau shiru haka ka zabga tagumi, lafiya?
Wallahi ina cikin damuwa. Ko kuɗin kirawa ba a wayan nan ballantana na data. A police station na ƙara da kuɗi na kat wajen belin Buntalo rigimar su wannan ɗan iskan yaron. Kuma ka san na gaya mata zan mayodo mata da kuɗinta da ta biya shi. Kuma sannan na riga na gaya mata ni nake son da ba take so na ba. Na kuma yi mata zancen cewar wai mota ta tana hanya ta kusan zuwa.
Mota? Gaskiya ne. To ai ko kana ruwa. Kana ruwa kusa da kada, kusa da Hamisu Breaker. Ko ba gaskiya ba? Duk wannan abin kai ka jawo wa kanka. Ba irin shawarar da ban baka ba a matsayinka na amini na a wurin nan. Kuɗin nan da ka samu ka ja jari ka dinga juya su, su kuɗi ba su da hankali. Duk yawan su in ka zauna ka sa su a gaba kana ci karewa za su yi. To ka sa su a gaba kai baka juya ba, yanzu gashi nan Buntalo in ka kuskura ta gane cewa duk wannan zancen naka bigi bagiro ne, na rantse da Allah ba za ta ƙara sauraron ka ba. Ka ɗauka mana.
Flashin ne.
Eh?
Flashin ne.
Har yanzu ana flashin ne?
Eh, Buntalo ce tuni take so ce min na alƙawarin da na mata zan bata kuɗin nan. Ai ya kamata ɗan kafa ɗan kwana biyu ko?
To sai ka yi ƙoƙari ka mai da kanka mai kuɗi kamar yadda take tsammanin ka.
Ta yaya?
Eh? Kai ka san ko ta yaya?
Wannan
To.
10,000 ce.
To.
A yi ɗan cefane.
Kai, wannan wahala haka? An gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Wannan wahala haka?
Wannan tana tabbatar da cewa ina da wata manufa a nan gida.
Madalla, na gode. Allah ƙara arziki. To ai kaga sai ka fito, tunda dai kaga mu ba yara ba ne, ballantana mu tsaya wata bidi'a.
Ban fahimci abin da kike faɗa ba.
Suɓutar baki na yi, zumuɗi ne kawai da azarbaɓi.
Idan Bintan ta dawo,
To.
kya ce ina gaishe ta. Kuma ya kamata ki tsayar min da lokaci da zan ringa zuwa zance.
To. To.
Ni zan koma.
To shikenan.
In ta zo ɗin a isar da gaisuwar ta.
To shikenan, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. A'a. Kai, ban fahimci wannan mutumin ba. Dama ba ni kake so ba? Jika jika ka kake so? Amma wannan mutum ya shammace ni. Kai?
I love you. Ina son ki, Bintalo.
Har kai na fara son ka wallahi. Abin ne sai a hankali.
Kaga sako ko nawa ne ubansa zai iya kashewa a kansa, saboda duk duniya babu abin da yake so sama da shi, ko miliyan 10 ne.
To ai yanzu idan kika miƙe nan, kin san gangare ai. Ina gangare in kika miƙe ba akwai kwana da tai haka ba? Yawwa, to kina zuwa kwana gidan su Malam Garba, in kika miƙe ina shatale talen jikin gidan kwana gidan Malam Garba. Shatale inda ake faci. To kina wuce inda ake faci kika miƙe, hannunki na dama sai ki bi akwai wata tulluwa tulluwa guda biyu. Kina wuce tulluwa tulluwan nan sai ki shiga layin. Kina shiga layin kika daɗa miƙewa.
Ba fa ka ga dan Allah ba fara ki kake sha ba in ce santi kake. Haba da Allah, wannan wani irin surutu? Ka faɗa min daidai ga gidan Malam Garba ka ce eh inda ake faci sai ka ce zaki wannan, amma kana ta min wannan wannan.
To ai daga nan ba nisa. Jarababbiya.
Kaga barin je in same ta sai ta fito min da sauran kuɗin da ta ajiye. Amma fa ka zo an jima.
Sarkin barayi, ka tara kuɗi kana da mata. Kamar da na ƙasa can sama, kamar da na sama can ƙasa, ka shanya farar ka ka gama. In na fita babu mai hana ni, ba wanda zai yi magana. Ga sarki, sarkin barayi,